بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalma ta farko da ta cancanci a buɗe da ita kuma a rufe da ita, ita ce ta godiya ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya cancanci godiya domin dukkan falala da ni'ima gare shi take komawa. Allah ya ba mu addinin musulunci bayan ya ba mu rai da lafiya, kuma ya ɗora mu akan tafarkin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muka zama daga cikin al'ummarsa. Bayan wannan sai gashi Allah ya sa dukkan mun halarci wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yau ɗin nan har muna 21 ga watan na Ramadan a wannan shekara ta 1444 tun bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma yau ɗin ne 12 ga watan 4 na shekara ta 2023 miladiya. Abin da zai nuna mana girman ikon Allah, mu ƙara gode masa kuma mu ƙara sallamawa gare shi, shine shekaran jiya kwana biyu ɗin nan da suka wuce, kwatankwacin lokaci irin wannan muke rufe karatu a inda muka saba yin tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace shekara a irin wannan lokaci na watan Ramadan a masallacin ATBU da ke Bauchi. Sai gashi kwana ɗaya ne kaɗai a tsakani, yau kuma gani da ku a Turai, a Germany. Wannan hakika ni'ima ce ta Allah da dole mu gode wa Allah akan ni'imar da ya mana, bayan ni'imar musulunci, ni'imar haɗin kai da ƙaunar juna da muke da shi da nasiha wa juna, da Da har zai zama zan tattaro dukkan hankalina da gangan jikina in bar wuri mai nisa haka in zo nan saboda 'yan uwantaka da ƙauna ta musulunci. Yau musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai nisan da da albarkar Allah Maɗaukakin Sarki, tafiyar da za a yi ta a zamanin da ta da'awa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai suka yi, wanda zai ɗauke su kwanaki da satuttuka da watanni da shekaru kafin su isa, yau gashi a cikin kwana ɗaya za a iya isa kuma isar da kalmomin Allah da shiryarwarsa, wanda a lokaci ɗaya mutum dubbai suke iya saurara a lokaci guda. Ina da tabbacin a yayin yanzu da mu muke zaune a nan a cikin wannan masallaci mai albarka, ƙarƙashin jagorancin wannan imam mai albarka, a daidai wannan lokaci kuma dubun dubatan mutane suna bin mu a duniya, sauran yankuna na nan Turai da Asia da kuma musamman ƙasashenmu na Afirka. Hakika dole mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da musulunci ya samu da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta samu wannan tagomashi. A zamanin da sai dai malami ya karantar da mutum ɗaya ko 10 ko 100 ko 1000 waɗanda suke gabansa kaɗai, amma wanda yake nesa sai dai a yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, liyuballighi al-hadiru minkum al-ghaib, wanda yake nan idan ya tashi ya je ya isar ma waɗansu. Amma a wannan zamanin ba sai wanda yake tare da kai zai saurare ka ko ya ji kalmar Allah ba. Wanda yake nesa a kowane lungu da sako a duniya yana iya jinka. Da wannan ne yasa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam take samun tagomashi da yaɗo a ko'ina. Walillahi alhamdu wal minna walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina godiya ta musamman gare ku bayan Allah, masoya Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗanda suke ƙaunar mu saboda Allah, waɗanda muke fata mu zama cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗanda suka yi ƙauna da juna saboda Allah za su zama cikin inuwar Allah a ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa bayanta. Wannan ƙauna da kuke mana da yardar da kuke da ita gare mu shi yasa har kuka gayyato mu mu zo, ba don komi da ya shafi duniya ba, sai don saboda mu ambaci lahira, mu ambaci Allah, mu ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ambaci addinin musulunci, mu kuma yi wa juna karantarwa da tunatarwa akan abin da zai mana amfani bayan mutuwa. Hakika kalmomi na godiya a harshe ba za su iya bayyana hakikanin yadda zuciyata take ji ba game da ku, sai dai in yi muku addu'a Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Yadda kuke ƙaunar mu saboda Allah, Allah Ubangiji ya ƙaunace ku, Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarku na addini da rayuwarku na harkokin rayuwa da neman halal da kuke yi da faɗi tashi. Allah ya sanya albarka a cikin sana'o'inku, Allah ya sanya albarka a kan iyalanku, Allah ya sanya albarka a kan 'ya'yanku da zuriyarku, Allah ya sanya albarka ga 'yan uwanku da kuka bari a can nahiyar Afirka. Allah kuma ya zama khalifanku, ya tsare muku dukkan abin da kuke da shi, ya zama kun amfane shi ku da ku da kanku, sannan 'yan uwa da kuma addini ya amfane shi. Allah kuma ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin gidan aljanna daru karamatihi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. To bayan wannan shimfiɗa, da yardar Allah Mun zaɓi a cikin wannan ziyara za mu yi karatuttuka ne tsakanin nan masallacin mai albarka da kuma masallacin Masjidun Rahma da yake Hamburg. Kuma muna so idan Allah ya ba mu dama za mu yi tafsirin Suratul Hujurat. Kuma muna so idan Allah ya ba mu dama za mu fara daga farko har mu karasa ta. Abinda aka tsara kamar yadda kuka sani shine za mu taho tare da alaran mana mai jan baki, yaro mai albarka insha Allah, Abdulrahim Mansur Yalwa. To amma Allah ya sa saboda waɗansu daga cikin ƙa'idoji da protocols na visa, shi har yanzu visa sa bata fito ba. Amma muna sa ran idan Allah ya sa daga nan zuwa ɗan kwanakin da muke ciki, in Allah ya sa an samu, zai zo riske mu ta yadda zai yi karatu, sannan kuma sauran abubuwa da suka shafi karatun Alkur'ani ko a cikin sallah ko tahajjud ko tarawih duka in Allah ya so yana iya taimakawa. Amma tun da kuma a nan Allah ya sa kun riƙe wannan kyakkyawan gado na Alkur'ani, ba a rasa ku da alarammomi ba, ba a rasa ku da yara matasa masu karatu ba. Wancan karo da na zo, in ba ku manta ba, har na halarci musabaka ta Alkur'ani mai girma da kuke shiryawa tsakanin yaranku. Wannan duk yana nuna mana cewa duk abin da muke yi a gida sai dai mu rinƙa yin gogayya tare da ku, sai dai mu rinƙa yan uwantaka, muna taimakon juna tare da ku, amma ba na ji cewa mun fi ku, saboda challenges ɗin da ku kuke da shi mu ba ma da shi, amma ƙoƙarin ku kuma ya fi namu. Saboda haka ina ƙara yi muku addu'a, yaran ku matasa irin su wannan alaramma da duk sauran yaran ku da suke karatun Alkur'ani, Allah ya albarkace su, Allah ya ba su Alkur'ani. Kuma yadda kuke ji yaran mu a can suke tashi suke karatun Alkur'ani har suke shiga gasar karatun Alkur'ani na duniya, kuma Allah ya sa 'ya'yanku su shiga cikin wannan har kuma su kai matsayi mai girma da Alkur'ani, ta yadda Alkur'ani duka zai zama gatanmu a nan duniya da lahira insha Allah. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye mu yi darasi na farko daga cikin darussan wannan sura. Yanzu alaramma za ka karanta mana aya ta farko a cikin wannan sura, sai zama yanzu ne za mu yi muƙaddima mu fara ta insha Allah. Yadda muke farawa lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Yadda kuma muke farawa a cikin nishaɗi da annashuwa, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya da albarkar Qur'ani, ya saukar mana da haskensa, ya saukar mana da nutsuwa, ya kuma sa Alƙur'ani ya zama jagoran mu duniya da lahira, kuma ya sa ya cece mu a ranar kiyama. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
نعم.
واتقوا الله إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan aya, bayan isti'aza da bismillah, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku wuce gaban Allah da manzansa. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Inna Allah sami'un alim. Hakika Allah mai ji ne ga dukkan sautuka na maganganu, kuma mai sani ne akan dukkan motsi na kowane aiki.
Wannan ita ce aya ta farko a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat. Wannan sura sunanta Suratul Hujurat. An raɗa mata wannan suna ne saboda a cikin surar akwai kalmar al-hujurat. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Wannan sura an saukar da ita ne a Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira, har ma ya zauna a Madina da shekara 9. Wannan sura a cikin jerin surori na Alkur'ani ita ce sura ta 49. Idan ka ɗauko daga Suratul Fatiha da Bakara da Alu Imrana da Nisa'i da Ma'ida da Al'an'am kana saukowa, ita ce ta 49. Amma a wajen saukarwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama an saukar da ita ne bayan Suratul Mujadala. Kuma abin da ya sa ta zo a ƙarshe-ƙarshe shine saboda tana kunshe da darussa ne da koyarwa na laduba akan yadda musulmi bayan ya riga ya karɓi musulunci, to ya ya kamata kuma ya mu'amalanci abubuwan da suke kewaye da shi a rayuwarsa ta addini da kuma rayuwarsa ta zamantakewar yau da kullum. Shi yasa suran ta zo daga baya. Kuma wannan sura akwai munasaba da ta sa ta zo a bayan Suratu Al-Mujadala a wajen jerin saukar surori, kuma ta zo bayan Suratul Fath a cikin jerin surori da suke cikin Al-Mushaful Qur'ani. Ta zo bayan Suratul Mujadala a wajen saukarwa saboda Suratul Mujadala ta karantar da tarbiyya ta cikin gida da yadda mutum yake fara tarbiyya ta hanyar gyaran gida da daidaita tsakanin mutum da iyalinsa. Kuma discipline begins at home. Wannan surar kuma sai ta yi magana akan gyaran halaye na ɗabi'a na waje, ba na cikin gida ba. Don haka Suratul Mujadala ta karantar da yaya mutum zai kyautata daidaitawa ta gyara tsakanin shi da matarsa. Alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim. Sannan ita kuma wannan sai ta yi magana akan muminai gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu, da ma mutane gaba ɗaya har waɗanda ba su yi imani ba, ya ayyuhan nas. Sannan munasabar kuma kasancewarta bayan Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, wadda ita kuma ta nuna darajojin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. A farko, inna fatahna laka liyaghfira Allahu laka, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Sannan sai ta cika kuma da falalar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa, Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu. To sai ita kuma wannan sura sai ta biyo bayanta domin ta nuna falalolin da darajoji da aka faɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ya kamata mu mu'amalance shi wajen ladabi da biyayya da girmamawa. Saboda surar ta ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wannan haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama na girmamawa da taimako. To wannan sura sai ta gaya mana matsayinsa da yadda ya kamata a yi masa ladabi, a girmama shi. Sannan kuma zuwa shekara ta 9 ɗin nan an samu mutane da yawa da suka musulunta, waɗansu daga ƙauyuka, waɗansu daga wasu birane, amma ba su da tarbiyya irin tarbiyya ta sahabbai da suka dace da irin yadda sahabbai suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka daɗe a musulunci. To shi yasa Allah sai ya saukar da wannan sura don ya yi shaping ɗin conduct na dukkan musulmi gaba ɗaya su zama iri ɗaya, ba sai waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zauna da shi kawai ba, har waɗanda ba su gan shi sun zauna da shi ba, akwai haƙƙin da ya kamata su kiyaye wanda Allah ne da kansa zai karantar da su. Don haka wannan surar sai ta zama sura ce da ta zama ɗaya daga cikin Jigajigan surori a cikin Alkur'ani da suke karantar da tarbiyya ta ɗan adam, tarbiyya a kowane ɓangare. Shi yasa wannan sura ta zama manya-manyan abubuwan da take karantarwa kamar tana karantar da rayuwa ce ta musulmi gaba ɗaya, wanda wannan dalilin ya sa muka zaɓi wannan sura domin mu yi darasinta tsakaninmu da ku. Domin idan muka aiki da abin da yake cikin wannan sura, mu da muke zaune a ƙasashen da yake da majoritin musulmi ne kuma communities ɗinmu duk na musulmi, waɗansu ma gwamnatocinsu musulmai ne, wannan sura za ta musu amfani wajen koya musu yaya za su zauna su mu'amalanci juna, su mu'amalanci hukuma, su kuma mu'amalanci Ubangiji da addini. Ku da kuke zaune a irin nan wuraren, wanda da yawa daga cikinku kun bar ƙasashenku kuka zo kuka zauna da sabon zama har kuka zo kuka goge kuka zama 'yan ƙasa. Menene haƙoƙi na rayuwa na addininku wanda shine tushen rayuwarku, wanda sanadiyarsa aka halicce ku? Menene kuma laduba na zamanku a tsakankaninku ku musulmi a matsayinku na baƙi? Menene kuma alaƙa tsakaninku ku musulmi da 'yan ƙasa waɗanda suke musulmi ne ko ba musulmi ba? Menene kuma alaƙa tsakaninku da gwamnatoci waɗanda suke ba na musulmi ba ne, amma ku musulmi kuna da manufa da za ku zauna tare da su zama wanda ya dace da koyarwa ta addinin musulunci, zaman lafiya, zama na ba da haƙƙi, zama na kyautatawa da kyautata mu'amala, wanda shi zai iya bayar da kalar musulunci a gani a aikace daga gare ku, wanda zai sa waɗanda ba musulmi ba su yi sha'awar addinin ku har su shiga, wanda kuma zai sa zaman ku da hukuma ya zama ba zama ba ne na doya da manja. Za su gane cewa kun san ciwon kanku kuma kun bambanta kanku da mabiya waɗansu addinan da suke zuwa a matsayin baƙi, ta yadda za ku yi kyakkyawan representation wa musulmi da musulunci, yadda aka gan ku za a ce ana maraba da kowane musulmi in dai zai zo irin nan wurin, to halinsa ya nuna cewa ya dace da kowane zamani da kowace gwamnati da kuma kowace al'umma. Idan mutum ya yi amfani da koyarwar Alkur'ani, zai gane cewa ya dace da kowane zamani da kowane wuri. To wannan sura tana karantar da mu abin da zai muku amfani, musamman kuma idan kuka zo kuka zauna a tsakankaninku a nan, akwai abubuwa da suke kewaye da rayuwar kowane mutum a duniya guda uku. Wannan sura ta karantar da su. Kana da alaƙa tsakaninka da Ubangiji, kana da alaƙa tsakaninka da karan kanka, kana da kuma alaƙa tsakaninka da dukkan sauran mutane. Wannan sura ta karantar da mu ya ya kamata alaƙa ta zama tsakaninmu da Ubangiji, da shi ne ma ayar ta sura ta fara: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu baina yaday Allah. Za ka fara da sunan Allah. Sannan ta ce wattaqullah. Sannan ta ƙare da magana akan Ubangiji: inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Sannan ta faɗi siffofin Allah a ayar farko, wallahu sami'un alim. A ayar ƙarshe, wallahu basirun bima ta'malun. Saboda ya regulating yadda ya kamata ka gane yadda za ka kiyaye Ubangiji, ka kiyaye haƙƙinsa. Mafi girman haƙƙi kenan a kanka shine haƙƙin Ubangiji. Wa haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. To wannan sura za mu ji darussa a ciki da yawa da suke magana akan haƙƙoƙin Allah akan mu da kuma yadda ya kamata mu mu'amalanci Ubangiji. Ku da kuke zaune a nan kun bar gida, kuma duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi, amma Allah bai bar shi ba.
Kun bar 'yan uwa tsakaninku da su sai waya, sai aike, sai sako, amma ba ku bar Allah ba. To me ya kamata ku sani da za ku ƙara kiyayewa akan haƙoƙin Allah? Wannan sura tana karantarwa. Tare da kuma ka haɗa da haƙoƙin Allah, haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuma tunda Allah ya haɗa la tuqaddimu baina yadayi Allah wa rasulihi. To sai kuma mu'amala tsakanin mutum da shi kan kansa, yadda mutum zai samu self-discipline da kuma kiyaye rules of morality, yadda mutum zai zama mutumin kirki a shi karan kansa da kansa. Domin wanda bai zama na kirki ba baya iya sa wani ya zama na kirki, kuma wanda bai zama na kirki ba baya iya mu'amala da mutanen kirki, sai dai zama na banza tare da na banza. Alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Wannan sura ta karantar da kai yadda zaka zama kai kanka. Shi yasa za mu ji a cikin surar inda Allah maɗaukin sarki ya ladabtar da mu akan ladabi na addini, yadda zaka zama mutum mai addini, mai son addini, mai son ayyuka na ƙwarai, yadda zaka zama kai kanka kana alfahari da kanka akan addini. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Yadda zaka zama kana yin nagari, kana kuma gujewa munana. Sannan sura ta karantar da kai yadda zaka zama mai adalci. Fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Duk wannan tarbiya ce ta kai. Sannan sura ta karantar da kai abin da ya haɗa komi da komi cikin wannan shine ka zama mai haƙuri, domin walau annahum sabaru da yake cikin sura za ta karantar da mu yadda mutum ya kamata ya zama mai haƙuri, wanda shine jigon nagarta a kowane irin fuska ta rayuwa. Sannan surar kuma ta karantar da mu mu'amala tsakaninka da sauran mutane, waɗannan mutanen kowace irin mutane, mu'amala tsakaninka da muminai, innamal mu'minuna ikhwa. Mu'amala tsakaninka da mutanen kirki a cikin muminan, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sannan ta karantar da mu mu'amala tsakaninka da musulmi wanda ba na kirki ba, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk akwai su a cikin rayuwar mu. Sannan ta karantar da kai mu'amala da wanda ba ma musulmi ba ne. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ta karantar da kai yadda zaka mu'amalanci kowane irin mutum ne, namiji ne yake ko mace, min zakarin wa unsa. Ta karantar da kai yadda zaka mu'amalanci mutumin birni da mutumin ƙauye. Mutumin birni wanda yake da wayewa ta addini, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Da kuma musulmi amma kuma ba ƙauye, qalat al-a'rabu amanna. Da kuma musulmi ɗan birni amma ba ƙauye, shine wanda yake kidahumin ɗan birni wanda shi ya ɗauka shi wayayye ne amma bai waye ba. Su ne ‘yan innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Sannan kuma surar tana karantar da haƙoƙi na yanda zai zama za ka mu'amalanci kowane irin mutum, kowane irin fuska ya fito maka da shi. Kamar yadda kuma wannan sura ta karantar da yadda ake sulhu da gyara daidaita ɗan uwantaka tsakanin mutane.
Aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa na jini, da kuma ma'abota harka ta addini suna yi tare, ko a wata ƙungiya, ko a wani gari, ko a wani aiki da suke yi tare, aka samu matsala a tsakaninsu, ya za a yi a gyara? Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, kuma innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sannan wannan sura a ƙarshe ta nuna mana cewa makomar dukkan al'amura da zai daidaita al'amarin musulmi shine respect. Mutum ya zama yana da ladabi, ladabi na karan kansa. Mutum ya zama yana da self-respect, yadda yake girmama kansa da kansa. Akwai abubuwan da ka san sun saba da mutunci, bai kamata ka yi su ba. Ko kaga wasu suna yi, za ka tsarkake kanka, you respect yourself. Saboda haka ba za ka yi su ba a matsayinka na mutumin da yake da mutunci wa kansa. Ta nuna maka kuma yadda kake mutunta sauran mutane, mutunta girman Allah da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba wanda yake shiga cikin wannan fagen. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Da kuma mutunta sauran mutane da kake mu'amala da su, la yaskhar qaumun min qaum. Da kuma mutunta tsakanin mata, wala nisa'un min nisa. Da kuma mutunta kowa da kowa, ko da akwai bambanci na addini, ko bambanci na jinsi, ko bambanci na aƙida, ka bashi mutuncinsa a matsayinsa na ɗan adam. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Da kuma ka gane fifiko a wannan duniya ba fifiko ne na yawan abin duniya ba, fifiko ga tsoron Allah ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Babban abin da wannan sura take karantarwa shine muhimmancin takawa da tsoron Allah da kyautata alaka tsakaninka da Ubangiji. Shi yasa Allah ya ta maimaita takawa. Ya ayyuhal ladina amanu, a cikin wannan ayar ta farko, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Sannan a ko ina Allah ya ta maimaita takawa, takawa. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa wattaqullah. Don haka wannan sura in mun ɗauka a taƙaice za mu gane cewa babu wata surar da ta dace da mu a wannan tafiyar tawa a matsayin babban guzuri da tsaraba kamar wannan sura ta Suratul Hujurat. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya albarkace mu da waɗannan ayoyi masu albarka a cikin wannan sura mai albarka. Wannan sura, kamar yadda muka ji, an saukar da ita a Madina ne, tana da ayoyi guda 18, tana da kalmomi 353, tana da harufa 1493. Da yardar Allah dukkan waɗannan harufa da waɗannan kalmomi da waɗannan ayoyi za mu karanta su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu. An karanta mana wannan aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, kar ku sha gaban Allah da manzan Allah. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya saba faɗan wannan a cikin Alƙur'ani, kamar yadda kuka ji a cikin tafsirin mu na baya cikin kwanakin cikin wannan shekara. Mun karanta ya ayyuhal ladina amanu ta farko a cikin Alƙur'ani, ita ce ta cikin Suratul Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adhabun alim. To wannan da aka buɗe surar nan da ita tana cikin surorin da aka fara da ya ayyuhal ladina amanu a matsayin da ita ma aka fara sura. An maimaita ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alƙur'ani sau 89 ne. Sannan kuma ya ayyuhal ladina amanu kira ne da Allah Maɗaukakin sarki yake yi domin nuna muhimmantarwa ga muminai. Allah yakan yi kira ga mutane nau'i nau'i, amma ba kiran da ya fi daraja kamar ya ayyuhal ladina amanu. A cikin Alƙur'ani akwai ya ayyuhan nas, a cikin Alƙur'ani akwai ya bani Isra'il, Cikin Alkur'ani akwai ya ahlal kitab, akwai kuma ma ya ayyuhal ladina kafaru, amma babu wanda ya kai ya ayyuhal ladina amanu muhimmanci. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara yarda a gare shi, kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito daga gare shi, yace: "Idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladina amanu fa ar'iha sam'ak, fa innahu khairun ya'muruka bi aw sharrun yanhaka an." Yace idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka tsaya ka saurara sosai, saboda duk inda ya zo ko dai alheri ne Allah zai umarce ka da shi, ko kuma sharri ne Allah zai hane ka daga aikatawa. Shi yasa muka ɗan yi bayani mulakhasan akan wani littafi da malaminmu Sheikh Abdul Sheikh Jabir Jazairi, Allah ya masa rahama, ya rubuta mai suna Nida'atur Rahman, wato irin waɗannan ya ayyuhal ladina amanu duka da suke cikin Alkur'ani. Sai ya ɗauko guda 89 ɗin nan, sai ya cika da na 90, wanda ya ɗauko ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, sai ya cika da shi, sai ya zama guda 90, kowace kuma da ma'anarta. Baka duk inda ka ji Allah ce ya alladhina amanu, ko dai alheri ne zai ce a yi, ko sharri ne zai hana. To a cikin wannan kaga Allah yana umarnin alheri kuma yana hana sharri, duka duka biyu a wuri ɗaya. Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu, kaga hani yake. Amma da ya ce wattaqullah, kaga umarni yake. To sai haɗa duka biyu. Alherin shine kar ku rinka gabata a gaban Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wattaqullah, kaga ku ji tsoron Allah, wannan kuma umarni. To sai Allah ya haɗa su duka biyu, alkhairu wa shar. Kuma dama jarabawar Allah a duniya shine ya sa ka alheri, ya hana ka sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, don Allah ya ga wane ne zai aiki da shi. Haka cewa da Allah madaukin sarki ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda gare shi, kuma da Ibnu Jarir al-Tabari ya rawaito daga gare shi, ma'anarsa shine la tukhaliful kitaba was sunna, kar ku saba wa Alqur'ani, kar ku saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sunnarsa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi, kar ku wuce gaban Allah, bi ma'ana kar ku wuce gaban Alqur'ani. Ku jira Alqur'ani ya ce ku yi kafin ku yi, ku jira Alqur'ani ya hana kafin ku hannu. Kar ku rinka yi ko ku aikata ko ku furta ko ku kudurta sai abin da Alqur'ani ya ce. Idan kuka ƙetare kuka yi da kanku, to kun saba da la tuqaddimu bayna yaday Allah. Sannan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take kunshe da ayi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, shi ma kar ku saba wannan. Idan kuka kiyaye, to shine kun kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma kuka saba, shine kun wuce gabansa. Haka wannan shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, inji Abdullahi dan Abbas. Wasu malamai magabata suka ce ma'anarsa shine la taqdu amran duna amri Allahi wa rasulihi, kar ku rinka zartar da komi sai kun jira Allah da manzan Allah sun zartar, sai ku bi bayan su. Amma ku da kanku ku ce ayi kaza ko ku zartar da abu, ba ku yi consulting din me Allah ya ce ba, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, kawai kuna yi da ka, kuna yin yadda kuke so. To wannan aya shine abin da ta hana. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, ya ce ma'anansa la tusri'u fil a'mali wal aqwal, kar ku rinka yin gaggawa a cikin magana ko a aiki har sai kun jira kun ji mai Allah ya ce, mai manzan Allah sallallahu ya ce, saboda idan kuka riga su za ku zo ku iya yin abin da ya saba da nasu. Don haka ku jira nasu kafin ku faɗa ko kafin ku aikata. Don haka ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi bi ma'ana la tusri'u wa la tata'ajjalu bi shay'in min af'al wa aqwali ad-din wa umuri ad-dunya Hatta tasma'u ma yaqulu Allahu azza wa jalla wa ma yaqulu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama fataf'alu bi amrihima. Kar ku rinka yin komai sai abin da Allah da manzonsa suka ce. Sai Allah ya ce wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah. Inna Allah sami'un alim. Wattaqullah umarni ne daga Allah akan a ji tsoron Allah. Mafi girman umarnin Allah ga ɗan adam shine ɗan adam ya ji tsoron Allah. Kuma mafi girman wasiyar Allah gare mu shine mu ji tsoron Allah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum an ittaqullah. Sannan umarnin Allah mafi girma shine akan a ji tsoronsa. Wasiyar Allah mafi girma ita ce a ji tsoronsa. Da ita Allah ya umarci duk duniya, dukkan mutane. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullah. Ko ina Allah ya ta maimaita a ji tsoron Allah. Sannan Allah ya umarni wa mu'minai wanda suka yi imani su ma su ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sannan Allah madaukin sarki har annabawa yana umurtar su su ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai maka wasiya, farkon wasiyarsa sai ce maka ji tsoron Allah. A cikin hadisin nan ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Al-Irbad ibn Sariya, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana wa'azi, wa'azi mai shiga jiki, mai ratsa jini, wa'azi mai ratsa ƙwaƙwalwa, wa'azin da yasa muka ji tsoro, wa'azin da yasa aka yi ta kuka. Shine ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, wannan wa'azi kamar na mai bankwana, kamar ba za ka sake mana wa'azi ba? To in dai alamun bankwana ne, kai mana wasiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallah azza wa jal. Wasiya ta gare ku shine ku ji tsoron Allah. Saboda shi ma Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Sannan mu ma duka yana maimaita mana abin da nan Allah ya ce ne, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Don haka tsoron Allah shine mafi girman jarinka a duniya, kuma shine mafi girman jarinka a lahira. Wanda ya fi kowa a cikinmu shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Allah baya duba wa ya fi kuɗi, wa ya fi mulki, wa ya fi ilimi, wa ya fi ‘ya'ya, wa ya fi kyan gani, wa ya fi iya magana, wa ya fi farin jini. Duk wannan ba shi Allah yake dubawa ba. Za ka samu mutum is very popular and famous a duniya, an san shi a ko'ina, amma a wurin Allah banza ne saboda ba tsoron Allah. Za ka samu wani kuma mutane ba su san shi ba, ba a ɗauke shi komai ba, makaskanci, in ya zo wuri ma za a ture shi a hana shi shiga. Amma lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa a madadin Allah sai Allah ya cika masa rantsuwarsa saboda yana tsoron Allah. Shine inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wurin Allah, ba wai a wurin ku ba ku, shine wanda ya fi tsoron Allah. Allah kuma shi ya fi sanin wa yake jin tsoronsa. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya fi sanin wanda ya fi jin tsoron Allah. Takawa tana cikin zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Zuciya a nan take, ba a zakin baki ba. A'a, zuciya ita take nuna tsoron Allah. Baka takawa a zuciya take. Shi yasa magabata suke cewa in an ce a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah da kuma a yi ikhlasi, da yawa za su ce a yi, amma kaɗan ne masu yi. Kowa kuma in ya tashi abin farin jini shine a ce tsoron Allah, a ce ikhlasi, amma masu yi na gaske illa man rahima rabbi.
Haka shi yasa ayar ta ce ku ji tsoron Allah, saboda duk abin da aka faɗa la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasul ba zai yiwu ayi ba sai in akwai tsoron Allah. Haka sai aka ɗaure ku da tsoron Allah, shi zai sa abin da ayar ta faɗa ku yi, shi zai sa kuma duk abin da za a faɗa a nan gaba a surar ku yi. Domin duk wanda yake jin tsoron Allah to hakika akwai sa ran kowane abu na alkhairi zai yi, wanda kuma baya jin tsoron Allah komai yana iya yi. Idan aka rasa tsoron Allah an rasa ɗan adam, saboda ɗan adam gaba ɗayansa zuciya ne. Wannan zuciyar idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu. Idan zuciya ta yi kyau gangan jiki duka ya yi kyau, idan zuciya ta ɓaci gangan jiki ya ɓaci. To kuma a cikin zuciya ne tsoron Allah yake. Idan babu tsoron Allah ba zuciya, idan kuma babu zuciya babu ɗan adam. Don haka gaba ɗayan ka tsoron Allah shine komi. Shi yasa idan akwai alkhairi baka buƙata kai ta dogon wa'azi wa mutum, zai yi in yana tsoron Allah. Idan akwai tsoron Allah baka buƙatar sai ka hana mutum wani abu na sharri. Tsoron Allah da consciousness ɗinsa, conscience ɗinsa ba zai bashi ma ya aikata ba. Shi yasa Allah ya fara da mu ji tsoron Allah, saboda duk abin da za a faɗa cikin wannan sura tsoron Allah ne zai sa ka karɓa. Idan babu tsoron Allah ba za ka karɓa ba. Idan babu tsoron Allah in wani ma ya riƙe abin da ke cikin wannan sura haushinsa za ka ji. Idan babu tsoron Allah duk abin da ake nema na alherin da zai shafe ka kai ko ya shafi dukkan al'umma sai dai a yi ta rasawa, kai a rasa ka kuma a zo a rasa kyakkyawar al'umma saboda babu tsoron Allah. Shi sa Allah ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Abin da ake nufi da takawa, tsoron Allah, kamar da shi Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya ƙara yarda a gare shi yake cewa tsoron Allah shine an yuta'a fala yu'sa wa yuzkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. Shine a yi wa Allah biyayya kar a saba masa, a riƙa tuna Allah kar a manta da shi, sannan a rinka gode wa Allah kar a masa butulci. Wannan shine tsoron Allah. Duk wanda ya haɗa waɗannan shine hakikanin mai jin tsoron Allah. Yana biyayya ga Allah sau da kafa, ba zai saba masa ba a aikace aikacensa kenan. Yana kuma tuna Allah a cikin zuciyarsa, don haka ba zai bari zuciyar ta ɓaci ba, ballantana ya koma mummuna bayan yana mai kyau. Sannan a harshensa kuma yana yawan gode wa Allah, baya wa Allah butulci. Don haka harshensa ya gyaru ta hanyar shukurullah, zuciyarsa ta gyaru ta hanyar zikrullah, aikinsa na gaba sun gyaru ta hanyar ta'atullah. Kaga wannan shine haɗa takawa kenan. Shi kuma Talq ibn Habib, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa ma'anin tsoron Allah na gaskiya shine an ta'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Yace abin da ake nufi da takawa shine kayi biyayya ga Allah bisa ga hasken da ya zo maka daga Allah, saboda kana kwaɗayin lada a wurin Allah. Yace kuma ka guje wa saƙon Allah saboda hasken da ya zo maka daga wurin Allah, domin kana jin tsoron kamun Allah. Wannan shine takawa, wato biyayya don samun lada, gujewa saƙo don gujewa kamun Allah. Duk wanda ya samu wani ya zama mai tsoron Allah. Ai abin da aka ce ka yi kana yi, abin da aka ce ka bari kana bari. Sannan da kana yi kuma ala nurin min Allah, Allah ne ya ce ka yi, ba kai kake yi don kanka ba. Akwai wanda yake bin Allah amma da ra'ayin kansa ne, wannan kuma Allah baya so. Duk wanda yake so ya bi Allah, Allah ya bashi format ɗin ya za a bi shi, ya bashi manual. Idan ka yi amfani da yadda kake so, to ka saba farkon wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sai Allah ya ce inna Allah sami'un alim, hakika Allah mai ji ne Bi ma'ana wasi'us sam'i, wasi'a sam'uhu kullal aswat, shine wanda jinsa ya haɗe komai da komai. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da yake ɓuya ga jin Allah a cikin sama ko a ƙasa. Duk abin da ake faɗa Allah yana ji. Da wanda yake magana da ƙarfi, da wanda yake magana a hankali, da wanda ma bai yi magana ba a cikin zuciyarsa ya tuna, duk Allah yana ji. Shine inna Allah sami'a. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, take cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu jami'al aswat. Tace godiya ta tabbata ga Allah da jinsa ya haɗa dukkan abin da ake furtawa na sauti. Tace ina zaune a ɗakina, a ƙofar ɗakina kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganawa da matan nan da ta zo tana mujadala, amma Allah ya sauko da aya ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluk. Allah ya ji sautin wannan mata da take maka mujadala. Take ni a ɗakina ina zaune, suna ƙofar ɗakina, ba na jin abin da suke cewa, amma Allah ya saukar yanzu cewa shi ya ji abin da suke faɗa. Shi ne ma'anar sami alim. Allah kuma shi ne masani. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Ubangiji na ya haɗa komi wajen sani, ba abin da Allah bai sani ba. Abin da ya faru a baya, duk rekod ɗin da yake duniya, da wanda aka rubuta da wanda ba a rubuta ba an manta, duk Allah ya sani. Wa ma yakun, da duk abin da yake faruwa a yanzu, duk ilimin wani mai ilimi da duk wani abin da yake taskace ilimi, yana sanin abin da ke faruwa a yanzu ne, kuma yana iya ba da bayanin abin da ke gabansa kaɗai. Ba za ka iya yanzu da nake cikin maganan nan a yanzu kuma ina ƙara sanin wani abu, a'a, sai dai in faɗi na baya. Amma me yake faruwa a yanzu da zai yiwu in ƙara sani, ba zai yiwu a lokaci ɗaya ba. Sannan in kana sanin wani abu a yanzu, shi kaɗai kake sani, wani kuma sai dai ka san shi daga baya bayan ka gama sanin wannan. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki, takaitaccen misalin da zan baku shine idan ana tsayuwan Arfa, mutum miliyan 3 za su zauna on one ground. Mutum miliyan 3 nan, kowa da yarensa, kowa da bukatarsa, kowa kuma idan ya zo roƙon Allah da irin sautinsa, sama zai yi da ƙarfi ko a hankali ko ya shiru. Shin zai roƙa ya ce a bashi ne ko zai ce a tsare masa abu kaza? Shin zai du'a'u matsala ne ta yadda zai roƙa, ko zai du'a'u ibada ya girmama Ubangiji? Dukkansu a lokaci ɗaya sun yi haka, amma dukkansu a lokaci ɗaya Allah yana jin su a lokaci guda. Kuma Allah kafin mutum ya fara roƙo ya san me zai roƙa, sannan ya zo roƙon kuma ya san me yake faɗa. Sannan duka sautin za su taso a lokaci guda. Lokacin da yake jin na wannan bai toshe masa jin na wancan ba. Sannan wanda yake da ƙarfi ba zai sa ya a hankali, saboda wanda yana yi a hankali kar shi ba a ji shi ba. La tattaribu alaihi al-aswat. Duk sauti, komin yawansu, komin fawansu, komin ragewansu, komin ɓoyewansu, Allah yana ji. Wannan shine inna Allah sami'un alim. Kuma idan Allah ya karɓa a lokaci ɗaya, ba zai taɓa yin kuskure don sun yi yawa sai zama confused, sai ya ɗauki buƙatar malam, ni sai ya bani, ni kuma buƙata ta sai ya ba malam. Duk kullum Allah yana baka bukatan ka ne kai. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, kai abin da ka roƙa shi ake baka. Allah ba zai taɓa zama confused sai ya ce tunda an yi yawa sai ba da wannan ya ba wannan. Allah baya wannan kuskure. Wannan shine inna Allah sami'un alim. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya cancanci ka roƙe shi shi kaɗai, saboda shi kaɗai ne ke da wannan siffa. Duk wanda zaka roƙa bai da wannan siffa, ko waye ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Ko da zaka roƙe shi ma ba zai ji ba, saboda amwatun ghairu ahya, duk wanda ya mutu baya ji. Allah kuwa fa inna Allah hayyun la yamut, Allah baya mutuwa. Wannan shi yasa Allah ya cika da cewa ku ji tsoron Allah, saboda Allah yana jin ku ba. Sannan sai Allah bai ce basir ba, saboda a ƙarshen surar akwai basirun bima ta'malun. Nan kuma sami sai fara da budewa, sai ce duk abin da kuke Allah yana ji. A ƙarshe kuma sai Allah ce Allah yana gani.
Nan kuma sai hada da alim, saboda al'ilmu a'ammu min as-sama, saboda ilimi ya fi ji ai. Saboda duk wanda yake jin abu sai abin da aka faɗa ne zai ji, amma ilimi ba sai abin da aka faɗa ba, ana iya sanin abin da ba a faɗa ba ma. To sai Allah ya ce yana ji kuma yana sane. Don haka kar ku ce duk abin da za ku faɗa, ku faɗa mai kyau kuma ku yi mai kyau, saboda Allah yana ji. Sannan kuma ku aikata mai kyau a kowane ɓangare, ko da ba wanda ake faɗa ba, saboda Allah alim ne, yana sane. To wannan shine ma'anar wannan aya, wannan aya ta farko, kuma ita ce ayar da za ta zama darasinmu a yau. Abinda za mu rufe da shi shine wannan aya tana karantar da mu manya-manyan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko mafi girma da muhimmanci shine mu yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kar mu rinka wucewa gaban su. Abinda galibin malamai suka ce a ma'anar wannan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, bi ma'ana la tabtadi'u fi din, kar ku rinka kirkiro abubuwa addini, kar ku rinka yin addini a yanda kuke so, kar ku rinka yin addini a yanda wani ya koyar in ba Allah da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda ya ce muku ku yi wani abu, to la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku gabatar da wani akan Allah da manzan Allah. Ku fara duba ku ga Allah da manzan Allah ma haka suka ce. Idan ba su suka ce ba, to ku bar shi ko shi waye. Ku kar ku bi naku, ku bi na Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani ma kar ku bi nasa, ku bi na Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku sa kowa a gaban Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kai musulmi ne na gaske, to addinin ka ba zai taba zama musulunci na gaske ba sai ka sa Allah da manzan Allah a gaba. Kuma musulmi na gaskiya shine wanda in ya ji Allah ya ce kaza sai ya ji daɗi, kuma sai so kowa ma ya bi na Allah. Sannan in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to baya jin cewa shi yana da nasa ra'ayin, ko kuma akwai wani malaminsa ko wani shugabansa ko wani wane ne da yake da wani ra'ayin da zai saba da na Allah ko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yarda da shi. A'a, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Wannan shine babban darasin wannan aya. Jama'a, in muna so addinin mu yayi kyau, Allah ya karɓa, to mu bi Allah, kar mu yi wa Allah garaje. Mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kar mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama shan gaba. Mu riƙa jiransa mu ji menene aka ce a sunna. Duk abin da aka ce maka ka yi da duk abin da kai kake so ka yi, ka fara bincika ya dace da sunna. Shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da wannan? Duk abin da Allah bai yarda da shi a matsayin addini ba, to ba zai zama addini ba. Don Allah ce wa raditu lakumul islam dina, sai Allah ya yarda da abu kafin yake zama addini. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi ratifying abu kafin yake zama addini. Ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, ina gargaɗin ku kar ku rinka kirkiro abu da kanku. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk abin da aka kirkiro wanda ba ni na ce ba bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a kuma bata ce. Kuma duk abin da annabi ya ce bata ne, lallai bata ne da gaske. Kar ka ɗauka akwai wani abu na bid'a da zai taɓa iya zama shiriya. Tun da manzan Allah ya ce bata ne, to ka yarda bata ne. Kuma ko baka yarda ma batan ne dama. Idan ka yarda da cewa bata ne, to yana nan a batarsa. Idan baka yarda cewa bata ba ne, to yana nan a batarsa, kuma kai ma ka shiga cikin bata. To gara ma ka yarda da cewa kowace bid'a bata ce. In ba haka ba, bata ko baka yarda ba tana nan a bata, kai kuma da baka yarda ba kai ma ka zama bata. Shine wa kullu bid'atin dalala. Kuma bid'a da za ta zama dalala ta kasu kashi biyu, ko bid'atun i'tiqadiyya ko bid'atun amaliyya, ko akan kuduri na zuci ko kuma akan aiki wanda wani ya kirkiro maka ko kai ka kirkiro da kanka. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Duk abin da ya zama ba Allah ne ko manzon Allah sallallahu alaihi suka ba da izini akai ba, to wannan ya zama bid'a ne.
Sannan kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana abu na biyu mai muhimmanci a cikin wannan aya, shine tsoron Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu idan muka riƙe su, wallahi mun samu jagora a cikin al'amuran addini gaba ɗaya. Kar mu yi komi sai yadda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce. Sana cikin al'amuran mu kuma mu rinka yi da tsoron Allah, sai zama saboda Allah za mu yi, kuma muna jin tsoron kar mu saba masa, muna kwaɗayin samun lada a wurinsa, muna jin tsoron azabarsa. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi na yau, Allah ya samu amfana kuma mu yi aiki da shi. Abin da ya zama kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.